الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
Godiya da yabo da jinjina mara farko da ƙarshe da iyaka sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Allah cikin ikonsa, kamar yadda ɗan uwa Profesa Mansur Ibrahim Sokoto ya gabatar cewa mun iso wannan birni na Kabi da tsakiyar rana, kuma muka ɗan huta, sannan kuma aka nemi a gabatar da wannan a muhadara a wannan masallaci na Abubakar Siddiq, kafin kuma daga baya mu wuce zuwa Argungun domin ci gaba da aikin wa'azi. Muna fata Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa. Ɗan uwa Farfesa ya mana shimfiɗa akan dabaru da shaiɗan yake bi domin ya halaka ɗan adam. Ya gaya mana shirka, wanda shine babban zunubin da shaiɗan yake so ka faɗa, domin ya san in ka mutu kana shirka, ba kai ba aljanna. In ka mutu kana shirka, ba kai ba aljanna. Wanda ya sa shaiɗan ba abin da yake so a duniya irin ya angiza ka kai shirka kuma ka mutu kana yi. Saboda shaiɗan ya san da aya cikin suratul Nisa, aya ta 100 ina jin da 16, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allaha, tabbas, dahir, lalle haka ne, Allah la yaghfiru, Allah baya yafiya, baya afuwa, an yushraka bihi, idan an masa shirka ko musamman aka mutu akai. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, amma kan yi afuwa ya yafiya ga abinda mutum ya mutu yana yi wanda ba shirka ba, ba kuma guma-guman zunuban nan guda biyar ba. Duk wani zunubi a duniya, kaka kuskura ka je wa Allah da guda biyar: shirka al'akbar, al-kufur al'akbar, annifaqu al'akbar, ar-riddatu, la haula wala quwwata illa billah. Ka je wa Allah kana shirka, ko kana kafirci, ko kana munafunci, ko kana bid'a al'akbar, ko kuma kai ridda. Annifaqul akbar yana dawwamar da mai yinsa a cikin wuta har abadan abada idan ya mutu akai. Al-kufrul akbar yana dawwamar da mai yinsa a cikin wuta har abadan abada in ya mutu akai. Ashirkul akbar tana dawwamar da mai yinta a cikin wuta har abada in ya mutu akai bai tuba ba. Sannan albid'a almukaffira, sukan ce almufassika da almukaffira. To almukaffira, bid'ar da nauyinta da girmanta ya kai idan kana yin ta baka tuba ba ta kai ka wuta, ita ake kira albid'a almukaffira. Ƙarama kuma almufassika. To dai ita bid'a ba a fita.
Ko Hasana ce ko Husaina ce, duk dai ta za a tafi. Yawa, kakka ce akwai biɗa Hasana da Husaina. Ba biɗa Hasana, ba biɗa Husaina. Kullu bid'atin dalala. Eh, qabiha da qubaiha. To saboda haka ridda ku dama ita ba karama. To waɗannan su ne manyan zunubai. An riƙe su ko? Ashirkul akbar, al-kufr akbar, an-nifaqul akbar, al-bid'a al-mukaffira da kuma ar-riddatu. Allah ka tsare mu kan mu je maka da ɗaya daga cikin waɗannan laifuffuka. To sannan farfesa ya zankayo da mu ɓangare na biyu, shine ɓangaren biɗa. Ita biɗa ahabbu ila shaitani min al-ma'siyati, li'anna al-ma'siyata yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha galiban. Shaiɗan ya fi son ka dinga biɗa fiye da son ka dinga aikata sabo kawai, domin ya san mai shan giya baya cewa akwai falalar sha, mai zina baya cewa akwai falala, amma ita biɗa shaiɗan sai ya mata kwalliya, ya nuna maka yin ta ma lada kake samu, ba ma alhaki ba. Saɓanin mai mujarradin sabo wanda in ya ganka zai ce ai mana addu'a Allah ya sa mu bari, shi ko mai biɗa faɗa ma zai yi da kai saboda yana ga daidai yake. Saboda shi yasa ka wayar da kan mai sabo, shan giya, zina, caca, luwaɗi ya daina, ya fi sauƙi akan ka wayar da mai kan biɗa ya daina, domin mai biɗa shi kare ta ma yake da nassosi da dalili. Sannan ɓangare na uku, farfesa ya tsallaka da mu ɓangaren kaba'ir, wanda su ne ganga-ganga, manya-manya, ɗirka-ɗirka, shirga-shirgan zunubai, wanda Allah ta'ala ya gaya mana cewa in tajtanibu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
In tajtanibu ma tunhauna anhu, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu. Allah can kuka nisanci manya-manyan zunubai wanda aka ja kunnen ku aka hana ku, to Allah yukaffir ko nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah ce zan kankare muku zunubanku da laifuffukanku. Wa tugutafarul saga'ir bishinabil kaba'ir. Mai risala ya ce ana kankare wa mutum gima-giman zunubai idan ya daina ƙanana. Allah ka tsare mu da dukkan kaba'ira da dangoginta, kamar yadda malam ya mana bayani. Nau'i na huɗu wanda malam mana bayani shine nau'in ƙanana ƙananan zunuban da ake renawa, waɗanda suke taruwa su halaka mutum. Kada ka kalli ƙanƙantar laifin da kake yi, ka dubi girman wanda kake wa. Dubi girman wanda kake wa laifin, sai kaga babu wani abu kankani in ka dubi girman wanda ake wa. To amma Allah ya kasa zunubi manya da ƙanana domin a nisanci manyan a kuma nisanci ƙananan, ko kuma ka a ci gaba da shuɗewa akan ƙanana. Muna fata Allah ya yafe mana ƙananan. Shi yasa zaka ga an sa azumin so biyu a shekara wanda yake kankara ƙananan zunubai har na shekara 3, kuma ƙwaya biyu ne azumin. Azumin ranar Arfa yana kankare ƙananan zunubai na shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa. Azumin ranar Ashura yana kankare zunubi na shekarar da ta gabata. Kwana 365 za a kankare ma duk ƙananan zunuban da kai a ciki in kai azumin Allah ya karɓa. Ko ba lasisi aka baka na ka je ka yi ba, amma an san ɗan a rayuwarka ta ɗan adam da gajiyawarka da kasawarka za ka iya faɗawa cikin wannan. Sannan mala ya gaya mana yadda shaidan yake amfani wajen hana mutum yin afdal yayi fadil, ko ahsan yayi hasan. Ga abin da yafi sai kai wanda bai kai shi ba. Kullun sahabbai sukan tambaya annabi, ayyuhuma afdal, ayyul ahbal ahabbu ila Allah, me yafi daraja, me Allah yafi so, me yafi kamata a yi? Suna neman ayyukan da suka fi girma. To shaidan sai ya zo ya bata maka lokaci, ya hana ka yin abin da ya kamata, da abin da ya fi dacewa, da abin da ya fi mahimmanci, da abin da ya fi girma, da abin da ya fi lada, sai sa ka kai ɗan ƙanƙani. Aƙalla ko bai hana ka ba, ya dai rage maka wato ƙarfin lada, kamar yadda ya ba mu misali. To babban babun da ya fi wahalar da mutane shine babun da shi prof ya ban mun na magana a kansa, shine babun waswasi. Waswasi babban musifa ce. Jiya wata baiwa Allah ta kira ni tana rusa kuka, ta ce, malam, a ina zan same ku dan Allah ku yi min hukuncin kisa, ku kashe ni. Na ce, baiwa Allah, me kika za a kashe ki kuma an gaya miki ana kashe mutum? Ta ce, wato zuciya ta ce take zagin Allah.
Sai in ji an kunduma ashar, in ji an faɗi mummunan saɓo a zuciyata. Na ce, to ai biki faɗa ba. Ta ce, na faɗa. Na ce, biki faɗa ba wallahi. Ta ce wallahi ta faɗa. Sai na ce, to kin yadda? Ta ce a'a, bata yadda ba. Sai na tuno wani abu da Ibn Jauzi ya kacin Al'azkiya. Wani ne ya zo ya tambayi wani malami, ya ce, gafata malam, sai in dinga jin na yi alwala, sai in ji ba ta yi ba, sai in sake wata. Sai in sake jin na yi alwala, sai in ji ba ta yi ba, sai in sake wata. Sai ne alwala biyar ko shida a lokaci guda. Sai ce, ah, jiya ma ka zo kamun wannan tambayar. Ya ce, a ba ni ba ne. Ya ce, a kai ne. Ya ce, wallahi ba ni ba ne. Ya ce, wallahi kai ne. Sai ce, yawwa, yanzu da yake ba ibada ba ce, baka san ka zo jiya ba. To in shaidan ya zo kai alwala ya ce maka ba ta baka ce wallahi ta yi. In ya ce ba ta baka ce wallahi ta yi. Yadda ka san jiya baka zo guri na ba, saboda wannan ba ibada ba ne, shaidan bai sa maka waswasi a ciki ba. Amma da yake wancan ibada ne, to shi shaidan ya sa maka waswasi. Idan ka gamu da mai ciwon waswasi ya fara dankaro maka tambayoyi, ka bi ta nan, ya bi ta nan, ya bi ta nan, ka bi ta nan. Akwai wata baiwa Allah, har tausayinta nake ji, Abuja, in ta bugo maka waya sai dai in katinta ya kare. To malam, wallahi sai in ji zuciyata ta ce kaza, an kace ba komai. To ai, to an ce ai ka faɗa. Nace to ai biki faɗa ba. To ai sai in ji kamar na faɗa. To kamar kin faɗa ne ai. Sai tai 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 tai, sai ta gaji ta kashe, sai ta sake bugowa. Kai sai ka gaji dai ka kashe wayarka saboda larurar ta dame ta. Kuma akwai wacce na sani a Kano tana da irin wannan cewa wallahi ƙarshe sai rasuwa ta yi. So ciwon waswasi in ya ƙarfi yakan shiga babuka guda shida. Na farko ya shiga maka babin Allah. Ya ati shaytanu ahadakum fa yaqulu man khalaqa kaza wa kaza wa kaza hatta yaqul man khalaqa Allah. Shaydan in ya kai ƙarshe yakan zo dan adam ya ce, waye halicci kaza? Ya san kawai zaka ce Allah. Waye halicci kaza? Allah. Sai ya ce to shi Allah waye halicce shi? Shaydan zai iya kai ka wannan babin. To Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan mutum ya kai wannan babin, ko shaidan ya tunkuɗa shi ya kai shi wannan matsayin, to ya watsi da wannan waswasin, ya watsi da shi, kada ya aiki da shi, ya tunkuɗe shi, kada ya aiki da shi. A wata ruwayan ya ce amantu billahi wa rusulihi. Wani zai zo masa ta babin Qur'ani, wani zo masa ta babin imani da lahira. Duk dai rukunan musuluncin nan guda shida, imani da Allah da mala'iku, tafai da manzanni da ranar lahira da kaddara, duka shaidan yana iya zuwa ya sa maka ciwon waswasi a kai. Gashi dai ka yadda mumini ne kai, musulmi ne kai, amma sai ya zo ya sa maka waswasi. Sahabbai sun tambayi Annabi alaihi salatu wasalam, suka ce mukan ji abu a ranmu yana mana yawo wanda zai girma a ce mun faɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillahi allazi radda kaidahu illa alwaswasa. Na godewa Allah da ya cire kaidin shedan ya mai da shi babin waswasi. Sai ya ce inna la tajawaza an ummati ma haddasar bihi anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Allah ta'ala ya yafewa al'ummata abin da ke mata waswasi, yake mata kai komo a cikin zuciya, matuƙar bata aikata abin ba, matuƙar kuma bata faɗi abin ba. Saboda haka za a kama ka ne akan abin da ka ƙudire ko ka aikata. To shi waswasi ba ƙudirewa ba ne, ba aiki ba ne. Shaiɗan ne zai jefa maka abu ya raba maka hankali. Zai shiga wannan babin ya ta wasa da mutum a cikin babin imani. Kaji mutum yana cewa to malam niya zan yi ne, ni jina nake kamar ba musulmi ba, saboda shaiɗan yana cusa min abubuwa daban-daban akan tambaya akan Allah ko akan Annabi ko akan Qur'ani ko akan musulunci ko akan mala'iku ko littattafai ko ranar lahira. To zan gaya muku maganin wannan gabaki ɗaya ƙarshe wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma Annabi shine ya zo da maganin. In baka bi na Annabi ba har abada ba za ka warke ba. Sannan idan shaiɗan ya ga ka cinye wannan babin, sai ya shigo maka babi na biyu, shine babin tsarkin ruwa. Sai shaiɗan ya ce maka ai duk ruwa ma ba mai kyau ba ne. Akwai wanda na shina duk ruwan da ka bai sai sunsuna ya ce anya wannan zai alwala. Shi matsalarsa akan ruwa ne. Ko da haka kai akan ruwa sai ce wai ka lalata ruwan. Shi a gurinsa wai iskar bakin ka ma ta iya lalata ruwa. Shi ga baki ɗaya wasu wasunsa akan ruwa ne, yana ga babu ruwan ruwa mai tsarki a duniya.
Tun yana wannan sai dawo kuma yana cewa ai ruwan kuma ba na halal bane. In ka ce to ɗebi na famfo, sai ya ce to ai gwamnati tana cakuɗa kuɗin ruwa da kuɗin riba da kuɗin giya, ana ake biyan ruwa, za ka bari sha ba. Sai ya ta ya ta abin da ya ta kawo, in ya je gulbi kuma ya ce ko dabbobi sun shiga sun sha sun yi fitsari. Haka haka da yake ta wahalar da yake ta azabtuwa da a wannan babu. Wani zai bi masa babun fitsari. Akwai wanda na shina in ya fitsari sai ya tashi yana tsalle yana dira, haka yake, wai ragowan ya zubo. Kuma duk da haka bayan ya fito sai kaga ya sake ɗaukan buta ya koma, ya je ya kama gabansa, ya ja ya ja ya girgiza, ya ja ya ja ya girgiza. Wasaltan wa nataran, sai aka ce kaffa. To shi asaltu wa nataru yake yi, ya ja ya girgiza, ya girgiza ya ja, ya ja ya girgiza. Ko mai muktasar ta eh wasaltan wa nataran, sai ce kaffa. In ma za a ja, a ja kaɗan, a girgiza kaɗan, sai a wanke a tashi. To shi ya dinga ja ta haka yake ca masa ciwo, mutum gabansa ya mutu. Saboda ai kamar hantsa ce, kana ja ne yana ƙara fitowa, kuma kamar sufuri ne, kana ja ƙwarinsa raguwa yake yi. Sai mutum kaga ya ce gabansa ya mutu, kuma shi ya kashe gabansa da kansa ta hanyar waswasi da ja da yake da girgizawa. To wani ciwon da aka jarabce shi da shi kenan a cikin banɗaki, sai ya ƙarar da botiki guda yana kama ruwa. Wani ciwonsa na waswasi akan alwala ne. Idan ya zo ya fara alwala sai ya ƙarar da ruwa drum guda. Ya alwala sai ya ce ya manta kai, sai ya shafi kai ya ce ya manta kafa, sai ya gama alwala sai ya ce kash, sai ya duba, sai ya taba nan, ya taba nan, sai ya sake, ya ce bai niyya ba. Ita kanta niyya muka zo kwanta za ku ga yadda take wahalar da mutane. In ya zo wanka, akwai wanda Ibnu Qayyim ya kawo yake cewa sai da ta kai saboda tsabar waswasi in ya tashi wanka sai ya nutso a cikin kogi. Kaga dan kai nutso ina ne bai samu ruwa ba, amma in ya fito sai ya dinga duba inda ruwa bai samu ba. Shi ne ya kawo wani malami tabi'i da aka tambaye shi ya ce gafata malam, sai in nutso a ruwa in fito kuma ina wasuwasi ruwa bai taɓa, sai ce akai ba sallah kanka saboda ka haukaci. Ce wallahi an ɗauke mutum ku alƙalami kuma kana cikin su, kawai ka daina wankan. Eh, an ɗauke mutum uku alƙalami, daga ci akwai mahaukaci har sai ya warke. Ya ce to in haka kai yanayin da kwakwalwarka take gaya maka nutso a cikin ruwa, wai akwai gabar da bata samu ruwa bayan ka yi nutso ka nutse gaba ɗayan ka fa, amma wai ka fito kana duba ina ne ruwa bai samu ba, ya ce to kai babu sallah akan ka, ka haukaci, ka zama mahaukaci. To haka alwala, wani wasu wasunsa zai biyo shi cikin sallah. Na ga wanda zai zo ya sallah sai ya yi raka'a ɗaya sai ya tsaya, sai ce assalamu alaikum, sai kuma ta da sallah sai ya ce assalamu alaikum. In kuma tare da liman ne sai ya shiga sai ya ce beniya, ce Allahumma inni nawaitu ada'a salati. Wai yana faɗa da ƙarfi don kunnen sa ya ji kai ya manta ko bai faɗi wani lafazin ba. Kowa ya gaya masa niyya da baki ake, Allahu alamu. Niyya aikin zuciya ne, baki bai da alaka da niyya kwata-kwata. Za ka masallaci, ina za ka sallah, to kayi niyya. Kana alwala, me kake alwala? Kayi niyya. Ba yadda za a yi aiki ya rabu da niyya in dai mutum yana cin hakan lissa. Kawai ka kama hanyar masallaci fa kayi niyya. Don da wani zai tambaye ka ina zuwa, me za ka ce?
Masallaci.
Kaga ashe niyyar ka zuwa masallaci ba sai ka faɗa ba. Wani a niyya shaidan zai dinga wujijjiga shi, yayi niyya ya faɗa ya faɗa ya faɗa da baki, ya ce bai niyya ba, ya sake ya ce bai niyya ba. Wani kuma ya ce bai kabbara harama ba. Wani akan huruf ɗin zai ce shi bai faɗa daidai ba. Har sai da ta kai wani yana maimaita Allahu akbar sau 5. Allahu akbar, sai ce anya ko na faɗa Allahu akbar. Saboda shedan nan ya zo masa, ya ta sallah yana maimaitawa, ya ta sallah yana maimaitawa. Wani kuma shedan akan magana harkarsa da iyalinsa yake. Akwai wanda ya kira ni ya ce malam anya ban saki matata ba. Na ce na ce me kace? Wai shi dai yana jin kamar ya sake ta, don haka kwana biyu bai je gurinta ba. Na ce al'aslu idan akwai aure akwai shi, baya gushewa sai da yaƙini. Kamar idan asali ba aure babu shi, ba a yin sa sai da yaƙini. To yanzu kana da yaƙini da mata. Yace wai ai shi wata kalma ya faɗa yake jin kamar ya sake ta. Nace to baka sake ta ba. Ka tabbatar ban sake ta? Wace na tabbatar. Ka inda alhaki ma ni yana kaina. Tafi wajen mataka. Wani wasu wasunsa tsakaninsa ne da mutane. Ciwon ya kai kai dariya sai ya ce mene ma kake min dariya? In kai fushi ya ce mene ma ka haɗa fuska? Shi gane yake duk dariyar nan da ake ta duniya shi ake wa. In an yi fushi shi ake wa. In ana magana ya ga ana kusa ya ce yi suke yi da ni.
Yana ta kallon mutane a matsayin kamar wani mara gaskiya, yana ta ganin kamar kowa da shi yake, duk ya lalata alaƙarsa da mutane. To ciwon wasuwasi yakan kai mutum wannan haddin. Kako waɗanda ma ciwon wasuwasi yake kai su su je su kashe kansu, to da suna ga kawai su kashe kansu shine zaman lafiya. To wasuwasi mugun ciwo ne, kuma shaidan yana amfani da shi ne ga mutanen da suke da imani, suke son Allah da manzansa, waɗanda suka watsar da sabo da laifuffuka suka kama hanyar Allah. To gaba farko da shaidan zai fara zuwa musu shine ya fara sa musu wasuwasi, ya raba musu hankali. To meye maganin wasuwasi? Shine Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana hanyoyi daban-daban har guda shida, wanda su za mu tattauna. Hanya ta farko wanda ya gaya wa sahabban can da suka ce, ya Rasulallah, muna jin ƙaranmu wasu kalmomi masu nauyi waɗanda muke jin nauyin ko ba za mu iya faɗarsu ba, ko faɗarsu yake da nauyi, ma'ana kalmomin kafirci ne da na ridda, zuciyarmu take saƙa mana su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhamdulillahi allazi radda kaidahu illa alwaswasa. Domin shine allazi yuwaswisu fi sudurin nas, waswasa yuwaswisu waswasatan wa waswasan, shine as-sautul khafi. Shedan yakan zo da as-sautul khafi, ya dan dunguri zuciyarka, ya dan sa maka tunani mummuna wanda zaka faɗa ko ka aikata. So yake yi abin ya tashi daga waswasi ya koma aqida, ko ya tashi daga waswasi ya koma ka faɗa ka ce ka yarda da abin da ka faɗa, ko ya tashi daga nan ya koma aiki. To matuƙar bai koma itikadi ka ƙudire abin ba, matuƙar bai sa ka ka faɗa abin a matsayin ka yadda ba, bai sa ka aikata abin da ya ce ka je ka bauta gunki ko ka fita musulunci ko ka zagi Allah ko manzansa, baka faɗa ba, baka aikata ba, to shikenan ya san bai nasara da kai ba. To wasu wasin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi watsi da wasu wasin nan daga zuciyarka, ka karkaɗe shi, ka yi watsi da shi, ka fita sha'aninsa. Wala yaltafit ilaihi, kaka waiwaya ka kalle shi. Wal yantahi anhu, ka hanu, ka watsar, ka fita sha'aninsa kawai, ka shiga wani bayanin. Watsi da shi din shine duk abin da ya faɗa ka ƙiyarda. Sannan ka karanta amantu billahi wa rusulihi, Allahu al-ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Waɗannan addu'o'i guda uku idan mutum ya riƙe su suna kore shedan. Ko ka ce kawai amantu billahi wa rusulihi, domin so yake ya raba ka da Allah. An ka ce kai ko me ka cusa min a zuciyata, ni dai na yi imani da Allah da manzansa, to wannan abin ya riga ya tafi kenan. In kai ta maimaita wannan zikirin zaka ji ya tafi. Ko ka barke da karanta ayatul kursi, to zaka ji shedan ya tafi. Sannan na biyu, wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, idan na tada sallah, sai in ji kamar ana kimsa min cewa ai na yi tusa ko na yi rihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yansarif hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. الرجل شكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم، الرجل يخيل إليه أنه يجد شيئا في الصلاة، قال لا ينصرف، لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Sai Annabi ya ba da magani guda biyu wanda aka gina ka'idar usulul fiqh akai, al-yaqinu la yazulu bishak. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yansarif, kaka kuskura kai sallama, kaka yanke sallah, duk da shedan yana ce maka alwalaka fa ta ware, ko alwalaka bata cika ba, ko kuma baka wanke kafa ba, ko baka yi niyya ba, ko baka bar kabbara harama ba, ko da zaka dago baka daidaita ba. Yana gaya maka wasu rukunai waɗanda in babu su babu sallah, ko in babu su babu alwala, ko in babu su babu tsarki. To kaka kuskura ka ce ka yanke sallah hatta yasma'a sautan, sai ya ji murya da yaƙini cewa ya ji tsut bit brit ta fito, aw ya ji dirihan, ko kuma ya ji ɗoyi na tusar a hancinsa. Kaga an gina shi akan yaƙini, shine yaƙinin abin da ka ji da hancinka da kuma yaƙinin abin da ka ji da kunnanka. Amma kada wannan wasuwasin ya sa ka yanke sallah. To wani ma abin da da ya girma ya zo ce, ya Rasulullah, in na tada sallah sai shedan ya dinga zuwa yana samun wasu wasi kamar sallar nake ko ba. Sai yake cewa shedan ne, kuma na san sunansa, sunansa Khinzibu. Khinzibu Zibu, kaji wani mugun shaidan. Shi ba aikin da yake sai lalata sallah. Shi ba zuwa ko ina, ba zuwa gidan karuwai, ba zuwa gidan giya, ba zuwa gidan wasanni, dan waɗannan abokansa ne tare da shi suke yi. Masallaci yake zuwa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce aka kwalla kiran sallah sai shaidan ya ruga da gudu yana sakin tusa. Ba zai dawo ba sai an tada iqama. Ana tada iqama sai ruga da gudu yana sakin tusa. Ba zai dawo ba sai an tada sallah. Da kun bar kafa sai ya shiga tsakani, sai ce ma tuno kai, in kun gama sallah za ka guri kaza, tuno kai, in an gama sallah za a yi kaza, tuno kai. Wani sai kaga gangar jikinsa a masallaci amma tunaninsa yana kasuwa. Yana masallaci yana can yana kallon fim a zuciyarsa. Kai wani ma caye wallahi malam sai na tada sallah sai tunanin mace faɗo mu har gaba na ya tashi. Nace la haula wala quwwata illa billah. Baya jin wannan kuma sai ya tada sallah. Wani kuma ya ce in ya tada sallah abin da yake ji yayi kabbara harama sai dai ya ji an ce assalamu alaikum, amma me yayi bai sani ba. To wannan shedanin shi aikin sa kenan, lalata sallah, saboda ya san bayan tauhidi ba abin da yake cin nasara ka irin ya lalata maka sallah. To kun ga wannan sharrin shedan mai lalata sallah. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to in ka ji haka sai ka ce a'udhu billahi min khinzib, sai ka yi tofi a hagu sau uku. Domin ka duba, ɗan nake ga professor na ce shedan wani abun nasa akwai rashin mutunci a ciki. In zai zo ya ɓata sallah ta ko taka ko ta waye, ya zai tunkari sallah Annabi? Amma saboda ya gwada, ya san ba zai nasara ba, Annabi ma'asumi ne. Amma Annabi yana sallah shedan ya zo, sai ko ya haka ya danke shi, ya matse shi, ya girgiza shi, sai da harshensa ya zubo akan hannun Annabi, sai da ya ji sanin harshensa. Yana riƙe da shi ana sallah. Sai ya tuno da addu'ar da ɗan uwansa Annabi Suleiman ya, rabbi habli mulkan.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Annabi Suleiman alayhi salatu wassalam ya yi addu'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan na karya masa wani addu'a a ce bata karɓu ba, da na riƙe shaiɗan sai ya bayyana a siffar mage, in ɗaure shi in ba yaran Madina su yi wasa da shi. Ya isa, ai ba a zuwa wannan area a karama kalla, amma shi sai da ya gwada. To balle sallah ta akarama kalla da taka, da dama can kafin ka shiga sallar ka kasa kaya a kanti, kafin ka shiga sallar kana da appointment, kafin ka shiga sallar kana son ka je kaza. Sallar ma sauri sauri ake a gama, a koma kasuwa, a koma rumfa, a koma wasa, a sha ruwa, a koma aiki. Wani ma kallon bal yake, dan imani yasa ya dan tsaya yana can yana jin rafari yanzu nawa aka busa, nawa aka ci. Wani kallon inda yake ko kallon fim yake yi, ya tashi ta da sallah, yana nan yana ci gaba da kallon fim ɗinsa a cikin zuciyarsa. Shaidan yana mana wannan ya lalata mana sallah. In ban da rahama Allah da mun shiga uku sallan mu. To wannan shi kuma shaidan aikinsa kenan, ya zo maka tana. Shi kuma wancan na ban ɗaki a cikin sunan na Ibn Majah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka gama fitsari kaf, ku duba wata basira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. In ka gama fitsari kaf, to ka dan ɗebi ruwa ka yayyafa a wandonka kawai sai ka mayar. Da shaidan ya ce maka na ji dan shi, ka ce ruwan nan ne da na yayyafa. Ya ɗigo, ka ce ƙarya kake, ruwa ne na san na yayyafa. Ka ce na yayyafa. Ya ce a fitsari ne, ka ce a ruwa ne. Fitsari ne, ka ce a ruwa ne, ni na yayyafa da kaina. Kaga kuskura ka dawo, domin in baka maimaita ba ka gama da shi. Maimaitawan shine wasu wasu. In kai alwala sau biyu, to ta biyun shedan ne. In kai uku, ta ukun shedan ne. Gwargwade da kai da yawa, kai kana ga mafita kake nema a cikin yi da yawan, shi ko gwargwade da ya ƙara jan ka ya jefa ka cikin fitina. Saboda kan kai sau ɗaya zaka ji zuciyarka ta ce ba ta yi ba, ka ce ta yi, ba ta yi ba, ka ce ta yi. Ibnu Hajar al-Asqalani ya ba da wata ka'ida da ya ce shedan ba abin da ke maganinsa irin bin sunna. Ya ce ai a sunna ya zo idan mutum ya yi turoso ko ya yi bayan gida, zai iya gogewa da hoge. Ko ƙwaya nawa? Ƙwaya uku. Kai dai ka tabbatar idan mutum har ya yi bayan gida dan ya sa hoge ya goge, hoge ba laushi gare shi ba.
Kayi so ɗaya, kayi so biyu, lalle ba za a rasa ɗan guntun Alkajiya?
Alkajiya.
Wannan ai sakwatanci ne, ba Hausa bane.
Koya maka sai ka ci gaba.
A'a, wannan sakwatanci da wannan da kabanci. Da Hausa na faɗa, aka rama kalla. Hoge da tsingaro. Shine tsingaro, shine hoge. ‘Yan marmara. Na?
Tsingaro kan daban.
Eh. To shikenan, an dai gane ko? Ya ce to in ka sa uku ka goge, ka tabbatar cewa da za a sunsuna duburanka za a ji ɗoyin kashi. Amma me ya kuɓutar da kai ka je kai sallah? Ka bi sunna. Ya ce wannan hadisin shine maganin waswasi. Domin da za ka ce sai ka samu yaƙini duburarka ta fita ko ta daina ɗoyi kafin ka je kai sallah, to hoge uku ba zai sa duburarka ta daina ɗoyi ba, domin abu ne ɗanye aka goge shi da bushashe, dole a samu guntu komai kankantansa. Ya ce amma tunda ka bi sunna sai ka je kai sallah. Ya ce to shedan ya zo ya ce maka sallah ka ba ta yi ba, kakka sake, ka sake ɗin shine nasararsa, kai kuma kana ga ka sake ɗin shine mafitarka. Ta anan matsalar take tsakaninmu da masu waswasi. Mi ta ce musu kas su sake, su ce wallahi in ba su sake ba sa samun yaƙini cewa sun kuɓuta, ji yake bai sallah ba. Mu ko muna cewa wacce kai ta farkon nan da shedan ya ce ba ta yi ba ta yi, shi kuma yana ta farkon ba ta yi ba, to ta dawo za ka yi, sai kai ta biyu, sai ce ma ta biyun ba ta yi ba, sai kai ta uku, sai ce ta ukun ba ta yi ba, sai kai ta huɗu, sai ce ta hudun ba ta yi ba, kuma tun ta farko ta yi. Saboda ka maganin shedan kakka sake. Sannan ka nemi tsari ala urzuka min khinzib. Sannan kai addu'a wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar cewa an kai waccan addu'a Allah zai tsare ka daga sharrinsa, cewa ba zai baka shi nasara ba. Sannan ka kuma nisanci abin da zai dinga jawo maka waswasi. Idan mutum ya san shubaha tana sa masa waswasi, ya daina karanta. Yasa aka ci duk littattafan bid'a da shubuhohi ka daina karanta su domin kar su sa maka waswasi. Ka daina karatu a wajen dan bid'a, ka daina karatu a wajen mai mugunyar aƙida, ku daina tura, ku daina sauraron kasusuwansu. Wani sai kaga har ya ba kansa yaƙini, bari in ji yan bid'a, in ji me suke faɗa. Sai kuma a jeho wata kalma sai ka ji yana cewa akrama kalla, wai abin nan ya yake ne, a ina ka je ce kai da aka ce ka ji malaman suna, wacce ka je ka ji bid'a. Ya ji bid'a kuma tana masa kaikayi a zuciya, ya rasa yadda zai ce akrama kalla, wai abin nan ya yake ne ne. Yanzu wani ya turo wata tambaya, nace wanda ya wannan tambaya da gani ba shi da mutunci. Da irin waɗannan tambayoyin daga ji kasassukan yan bid'a sauraron su da bibiyar su. Sannan wani zai ji an zagi Allah ko Annabi, sai ka ji yana tuttura mutane wai su ji. Waye baka lasisi an zagi Allah ka tura wa mutane? Waye baka lasisi an zagi Annabi ka dinga tuttura wa mutane? Ai shi wanda ya zagi Annabi watakila ba wanda ya ji ta hanyar ka yaɗa zagin. Yau da wani zai kunduma a shari'a ga Allah ko ga manzansa, yanzu ga yan social media suna ta yadawa wai a ji an zagi Allah. To me ni ina ji zagi, me amfanin wani ya ji zagin Allah ko ya ji zagin Annabi ko ya ji zagin musulunci? Yaɗa irin waɗannan abubuwa wanda kake gani zuciyarsa dama akwai irin wannan waswasin. Da ya ji irin wannan sai ya samu gindin guri ya zauna, sai ya kasa yadda zai fitar da shi. So da haka shi yasa Allah ta'ala ya hana zama a inda ake izgili da ayoyinsa. Wai za samitum ayatin lahi.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Wannan yasa Ahlus sunna suka hana karanta littattafan kalam na falsafa, suka hana duba littattafan yan bid'a da sauraron jawaban yan bid'a, sai ga wanda yake yayi zurfi a cikin ilimin addinin musulunci, ya san makamar shubahar kuma dan ya raddi. Amma haka kawai kana zaune kai ba ilimi gare ka mai zurfi ba, ka dinga sauraron bid'o'i, to yawan sauraron zama yake a zuciyarka, wata ran sai ya maka illa. To haka ba wannan burgewa bane kaga mutum ya ce shi duk bid'a da aka yi sai ya ji, ba ma ya sauraron karatun sunna yadda yake sauraron kan bid'a. Ko kuma ka shiga harkar raddi, mutum ya mai da kansa shi dan raddi ne, Gani yake zai iya kare musulunci da komai. Sun ce raddi kamar amai ne, ba a buƙatarsa sai in ya taso. Bai kamata ka dinga neman ina da raddi ba, ina muƙabala, ina jayayya. Jayayya ba ta cikin addini. Kuma duk mutumin da yake yawan jayayya akan wani abu, wallahi sai ya samu shubha akan abun ko kaka. Shi sa suka ce jayayya ba a yin ta sai ta zama dole za a kare gaskiya. Amma in ba haka ba, mutum ya daina yawon, ya zama dan ina da muƙabala, dan ina da jayayya. Jama'a, na shirya a fito. Ai ba a wa Allah haka ka ce a shirya a fito. Ka ci gaba da wa'azinka da karantar da sunna. Idan wani ya faɗi wata magana da kaga tana buƙatar ai bayani, a kawo dalilai ai bayani. Amma yin muƙabala, yin tattaunawa, jayayya, wannan yana kawo rauni a cikin aƙidar mutum da kuma ibadarsa. Kuma yakan ɓata maka lokaci, ba za ka tsaya kai ibada ba. Yakan ɓata maka lokaci, ba za ka tsaya kai karatun gaskiya ba. Kullum sai neman yadda za ka kayar da abokin jayayyarka kake. Kullum sai neman abin da za ka ja ra'ayin abokin gaba.